Amma kun san wannan musiba da ta fara tasowa, wallahi abin da ya daɗa ruɗe malaman Najeriya da komai, wallahi wani ɗan Ghana ne da yake Amerika shi ya kawo wannan fitina. Kuma insha Allah da ya girbi abin da ya shuka. Wallahi shi ya fara, ɗan Ghana ne. Wallahi a lokacin da ya fito da wannan musiban, har wasu farfesosi guda biyu sun yi magana, suka ce wannan abin da ka fito da shi za ka gora kan malamai, za ka ga da ƙungiyoyi, abin ya kai ga yaƙi. Ya fara fitowa ya ga an ɗauko ɗan Shi'a an haɗa shi da ɗan Izala, an ɗauko ɗan Izala an haɗa shi da ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa an haɗa shi ɗan abinan. Aka fara wannan, ana debate, ana debate, ana debate. Da suka yi masa magana sai ce yana so ya fito da gaskiya ne. Shi kuma lokacin yana neman kuɗin sa ne, yana samun followers. Aka dinga yi. Da ya ci gaba, ya ci gaba, mutane suka ga babu adalci, kowa kama buɗe nasa. Kai da aka dinga buɗewa kenan. Daga baka zo aka buɗe Isha FM, aka buɗe Dabo TV, yan ɗariƙa suka buɗe nasu, yan Izala suka, kowa ya kama buɗe nasa. Amma da shi ya fara wannan fitina shi ta da ita. Waɗanda da ake dinga tsaya da su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, shekara 3 da suka wuce ni ba ma san su ba, ma san sunan su ba, sai a social media. Wala ba taɓa sunan su ba ma. Wanda suke ta zagin mutanen nan, gashi dai muna gari ɗaya, wallahi ban san su ba. Shi ya fito da su. Gashi yanzu abin ya zama fitina, kowa ya je ya buɗe shafinsa, yana attacking wannan, yana attacking wannan, yana attacking wannan. Shi ya fito da wannan fitinar. Da a Najeriya ba san da wannan ba. Kowa yana majalisinsa yana karantarwa gwargwadon abin da ya sauwaka masa, yana kira zuwa ga abin da ya imani da shi. Shikenan ya zo fito da wannan fitina. Ga ta ta yaɗu, kowa ya je buɗe shafi, kowane yaro ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, ya kare ƙarya, abin da ake te kuma shi ya fito, kuma zai girbi abin da ya shuka. Ya haɗa fitina tsakanin al'ummar musulmi. Wallahi ce maka akwai su farfesosi guda biyu, na gansu an yi da su, suka ja hankalin su ce wannan fa abin da kake yi ɗin nan fa kofan fitina ne ka buɗe da sunan wai kana so kai ka biya ni wai wani a fahimci gaskiya. Ya ƙi ji. To gashi yanzu abin da ya kai, kowa ya je ya buɗe nasu shafi, abu ya zama yaƙi, ya zama fitina. Yanzu wannan gutsure gutsure da ake yi, a ɗan gutsure maganan wannan a je a saka, me dalilin sa? Shi kuma aka yanka ma shafin su ake zuwa, ko ba shafin su ake zuwa ba? Wallahi wannan fitina ta taso ɗin aka ce na zagi manzo Allah, shafin su aka zo aka fara sakawa har ya yaɗu a duniya. Suka yanke yadda ya musu kaman amun ilhama, kaman amun wahayi. Lokacin da dai wannan magana nace saura kuma ku je ku gutsure, ku je ku yada, sai ga sun gutsuran kuma inda ka san wahayi aka yi mini. Ban gama maganar ba nace saura ba ku je ku gutsure dan na san ku, kuma suka gutsure kai shafin sa. Shikenan duniya ta yaɗu. Ya je Nijar, ya je Ghana, ya je ina ne, ya je ina ne, aka rikita mutane. Ai wani ya zagi Annabi a Bauchi, wani ya yi musu adabi a Bauchi, kaza kaza. Kuma har yanzu sun kasa fitowa da kalman zagin. Har yanzu magana ke sun kasa. Har yanzu kalma ɗaya ta zagi sun kasa. Allah, har yanzu sun kasa. Sai kame kame. Amma kuma da sun haɗa mu faɗa da jahilai, sun haɗa mu faɗa da 'yan boko, sun haɗa mu faɗa da ko, amma ni ban ga laifin wanda aka haɗa mu faɗa da su ba, don ba musulmin da zai ji an zagi Annabi ransa bai ɓaci ba, babu. To kaga ya nuna haka ma kishin musulunci ne. To amma babban mai laifi da ya juya magana, ba zagi ba, ya mai da ita menene zagi, zai da su haɗu da Allah, Allah ma kama su ma, ai ɗaya bayan da su gani, ai sun fara shiga hannu. Kuna jin Allah bai bari ba a zagi Annabi ba ka ce an zage shi, ba a aibanta ba ka ce aibanta shi, don ka kare aqidar ka, don ka ci mutuncin wanda kuke, kana jin Allah bai bar su? Ai wannan musiban insha Allah mai nisan kwana dai gani, ɗaya bayan ɗaya su kuwa sai auka cikin ta. Wallahi sai sun auka daga su har malaman su. Don wallahi ba a yi sharri a zamani na irin wannan zamani ba, mutum ya yi magana ta tsantsan tauhidi a kadaita Allah, ka juya ta ka mai da ta zagi, ka mai da ta aibantawa, ka je ka dinga muhadarori na batar da mutane, ka yi a Kano ne, ka yi a Bauchi ne, a Kaduna ne, a Zaria ne, ba inda yan ɗariƙun ƙasar nan ba su yi ba, suka dinga juya magana. To yanzu kuma reshi ya juya da mujiya, sun fara yin shiru. Gashi Allah ya fito wani daga cikin su shi ya zagin, kuma ba aya ba hadisi ba maganar magabata. Yawa kuma zage sai ya kai wannan magana ta kai ga har shehu da ya faɗi wannan magana. Ai shehu su ne ya faɗi wannan magana, magana ta Inyasi ne ko ba ta bace? Ta sace, ta sace wanda ya zo ya fassara ta, ta sace. Yawa yanzu za su ɗauke da kan Inyasi su kawo shi kan wannan, dukkan su sun shiga, da wanda ya faɗe ta da wanda ya maimaita da duk, tunda aƙidarsa ce ai, ko ba aƙidarsa ya faɗa ba, suka kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi, gashi na a fili. Amma ni na har yanzu su kawo kalman zagi sun kasa, har yanzu, da manyan su da yaran su, kowa yana fasa, wani ya ce a sul adabi ne, wani ya ce a rashin usulubi ne, a wani ya ce zagi ne.
Wani ce a zindi haka sun rasa kan fassara ɗaya da za su ba mu abu.